Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kishiyar, kashi na 48. Sai da na ƙara gyara fuska ta tsaf kafin na kulle motar na fito, ina gyara zaman gyalena a kafaɗa ɗaya. Cikin takun yauƙi da yanga na ƙarasa inda su Bashir suke. Yana jin yadda idan mutane min ca. A raina na shiga karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammat min kulli shaiɗanin Muhammad wa min kulli ainin lamat saboda mugun ido. Haka na ƙarasa inda suke. Kallo ɗaya ne wa Bashir da ya watso min idanunsa da suka fara rinewa saboda ɓacin rai. Nan take na ɗauke kaina ina murmushin ƙeta. A saitinsa na tsaya, fuska ta ɗauke da murmushi, na gaishe shi. Bai amsa ba, sai matsowa da ya bayan ya saki hannun Amira da tunda ta ganni ta shaƙa ta yi fam. Sai wani harare-harare take. Kuma dai ba zai wuce tsabar hasada da baƙin cikin ganina da ta yi ba. A daidai kunne na ya tsaya, idansa akan fuskata, ya ce, "Me kike yi haka, Ma'u? Baki kalli kanki a madubi ba ne da zaki fito? Ya zaki fito haka a cikin wannan kwalliyar? Jifa yadda maza suke ta kallon ki. Dan Allah ki koma. Na san ba za ki rasa hijabi ko a baya a mota ba ki saka." Wata siririyar dariya ne kafin na yi ƙasa nema da murya, yadda shi kaɗai ne zai ji abin da na faɗa. Na ce masa, "Ai dama saboda mazan su kalle ni nai. Ko ka manta a kasuwa nake yanzu?" Yana faɗar haka na janye daga kusa da shi. Ina ji yana kiran sunana amma ne kamar ban ji ba. Katin hannuna na fara ba yaran da akwai tebul namba ɗin, don haka suka yi gaba. Na miƙa antinata, na miƙa Bashir ɗaya, sannan na juya ina cewa anti mu je to. Baban Ali sai ka shigo ko? Na yi gaba abuna, dan ban nuna na san da wanzuwar wata halitta a kusa da shi ba. Hannuna ya riko da sauri na waiwaya na watsa masa wani mugun kallo da ni kaina ban san na iya shi ba. Sai ya saurin saki na yana cewa, "Ki yi haƙuri, amma dan Allah ki je ki, kar ka sake min haka. Da mutunci na ka zo kana kama ni a gaban mutane? Ba na so. Sannan baka da hurumin da zaka gaya min abin da zan yi yanzu ko wanda zan bari. Ka gane?" Na faɗi ina ƙara ɗaure fuska. Ina kallo ya haɗiye wani abu ƙut kafin ya mararrace fuska sake cewa, "Na ce ki yi haƙuri ai. Na ga kati ɗaya kika bani, ina na Amira?" Juyawa ne na kalli Amiran da sai numfarfashi take kamar wadda za ta haihu. Na mai da ido na kansa na ce, "Ai iya wanda na gayyata kenan. Ba ma buƙatar ƙarin gayyar soɗi." Yana gama faɗin hakan na bi bayan anti da ta daɗe da yin gaba. Ban san yadda suka ƙare ba. Mun fi kusan minti 15 da shiga kafin na hango su sun shigo. Amira na bayansa. Fuskar nan kamar ka tsira mata tsinke ta fashe, tsabar yadda ta kumbura. A can kujerun 'yan ragula na ga ya sama mata kujera ta zauna. Ya ɗan duka da alama magana yake gaya mata, kafin a fusace na ga ya taho inda muke zaune. Na zata masifa zai zo ya yi, na ƙara tamke fuska ta tsaf. Sai na ga yana zuwa ya ja kujerar da ta yi saura ya zauna. Ya gaida anti, ta amsa masa sama-sama. Ni dai na mai da hankali na kan cultural dance ɗin da ake yi, ina jin yadda idan Bashir yake kaina, amma na ƙi kallon ɓarin da yake. Wayata da ke aje akan tebur ce ta ɗauki ƙara. Yadda ka san shi aka kira, ya bi waya da kallo. Na kai hannu na ɗauka. Yusuf ne da na yi wa sebin da abban takwara. Saboda ƙara kiɗa ba na ji, da haka na tashi ne ta can baya gurin inda kujerun su Amira suke. Ta kusa da ita na wuce, ina gifta na ji ta saki tsaki. Ban kula ta ba na wuce ina amsa wayata. Gaya min yayi yana waje, na ce ya jira ni gani nan zuwa. Na sake zuwa na wuce ta, dan ba da lokacin da zan tsaya ina kula wannan yarinya. Sai da na koma sit ɗina, na buɗe jakata na ciro ragowar kati guda ɗaya, dan Ma'u Jafar ne ya ɗaga ta, da yake sangartacciya ce ta lankwashe a jikinsa, yadda ka san wata 'yar yayi, da haka ba su karɓi katin ta ba ma. Muna shiga ya bani na saka a jaka. Ina kallon yadda Bashir ya bi ni da kallo ganin na ciro wani katin daga jakata. Sai na juya na cewa anti ina zuwa. Na wuce ta saitin Bashir. Ya shaƙi ƙamshin da nake ya aje numfashi. Na wuce ina juya mishi mazaunan da Allah ya hore min. Ya ko bi ni da kallo da baki a sake har na kule ganinsa. A ƙofar gurin na ci karo da Yusuf. Wani dace shadda jikinsa yadda ka san tare muka siya da kayan jikina sun yi bala'in dacewa. Cikin mutuntaka muka gaisa da wani da na gansa tare. Babban mutum ne sosai, wai shi ma sanata ne. Akwai yaransa biyu a 'yan graduation ɗin. Ba ma karɓi katunan mu ba, muka shiga tare da Yusuf ɗin. Kai tsaye teburin da muke zaune na wuce gaba, yana biye da ni a baya. Bashir. Tunda ya gama a gurin gaba ɗaya ta sake kwance masa notin kai. Kwalliyarta ta yi bala'in tafiya da imaninsa. Ga wani kishinta da ya taso masa ganin yadda maza suke binta da kallo. Tana ba shi katinan da ta juya, haka ya raka ta da ido. Gani yake kamar ƙara mata ƙuruciya aka yi. Dirin jikinta ya sake fitowa. Yana can aikin kallonta, tsakin da Amira ta ne ya dawo da shi hayyacinsa. Sai ya kalle ta sanda take cewa, "Yanzu kana kallo ta tafi bayan ka ji abin da ta ce, wato ni ce ma gayya soɗi ko? Kuma kai shiru baka ce komai ba."
To so kike in kama ta da kokawa na ce sai ta baki? Ko kuma na zan baki? Dama ai ba gayyata ki akai ba, gayya so ɗin kika zo. Kin ga ki kama kanki wallahi. Kar ki sake ki ce zaki min shirme a gurin nan. Zan ɓata miki rai. Bashir ya faɗi cikin ɓacin rai. Wallahi da a Gombe ne ma tafiyarsa zai ya barta idan ya so ta koma gida. Dan dai kawai nan bata san hanya ba ne. Amira da ta shaƙa iya wuya da kyar ta danne ɓacin ranta ta ce, "To yanzu a waje zaka bar ni kenan, kai ka shiga ciki?" Ta faɗi kamar za ta yi kuka. Sai ki koma mota ki zauna, dan ni dai ban san inda zan samu miki kati ba, kuma nan ba irin taron da kika saba zuwa ba ne. Ko ba a gayyace ku ba kawai ku shiga, komai a tsare ake yin sa. Bashir ya faɗi yana hararta. Sai kawai ta sa masa kuka tana cewa, "Da ka san wulakanci zaka min idan na zo, ai tun a gida sai ka ce ba za ka da ni ba. Amma yanzu ka ce na tafi mota bayan ga katina can a hannunta, har da wasu fa daban ta gayyato, sai ni ce ba za a bani ba." Tsaki Bashir ya ganin tana nema ta tara masa jama'a, da har an fara kallon su. Ya ce mata yana zuwa. Ya tafi gurin security ɗin bakin gate. Sai da ya ci uwar wuya da kyar ya samo mata regular card. Shi kansa 10,000 aka siyar masa. Da ya bata, a maimakon ta gode masa sai ta hau sabon korafi, wai ba irin nasu bane, don ko a kala katin ya bambanta. Banza ya mata suka shiga, ya raka ta kujerarta, sai ya raba ido take ganin jama'a kala-kala. Yanzu da wannan shagalin za a yi mata bukulin zuwa? Tab, Allah ya kai mu na Aliyu. Wannan ai dan mijinta ne, ita ma dole tana da teburin gaba, tunda yanzu an ce mata gayya soɗi ce ita. Haka ta zauna wani mugun kishi da kyashi da hasada ma'una dukanta. Duk abin da ta gani a jikinta ji take dama ita ce. Simple ne mai azabar kyau, ga zobuna da awarwaron gwal, su ma kira mara hayaniya, sun ƙara fito da kwalliyar tata sosai. Ƙarin bakin cikinta yadda Bashir ya kasa daina kallon Ma'un. Ba dan ba dan ba, da sai ta ce su tafi kawai. Amma ina, sai ta ga kul'uwar daka. Sannan idan sun koma gida sai a yi uwar da za a yi. Bashir ƙwarewa ya da ruwan da yake sha a daidai sanda Ma'u da Yusuf suka ratso ɗakin taron kamar wasu shaƙiƙan masoya, fuska su ɗauke da murmushi. Ba Bashir kaɗai ba, da yawan mutane sai da suka bi su da kallo. Haka suka ƙarasa har teburin. Yusuf ya ɗaga Ma'u ƙarama da ta fasa ihun murna ganinsa, ya zauna a gurin suna fuskantar juna da Bashir. Fuska a sake miƙa Bashir da ya suman zaune hannu, duk da can ƙasan zuciyarsa ba zai ƙarya ba. Daurewa kawai yake yi, amma sosai yake adawa da Bashir ɗin da ya raba shi da macen da yake so sama da kowace mace a rayuwarsa. Ya wargaza masa mafarkin shimfiɗa rayuwar aure mai cike da aminci da ƙauna. Ƙarshe ya bashi da gantalewa da zama da macen da bata ɗauki aure a bakin komai ba. Malam Bashir kuwa bin hannun Yusuf ya da ke ɗaure da wani shegen agogon diamond a tsakiyar hannunsa kallo. Kai cufflinks ɗinsa ma kaɗai abin kallo ne. Wani irin tukukin baƙin ciki da kishi suka taso masa, suka shaƙe masa wuya. Sai kawai ya mai da kai gefe ba tare da ya karɓi musabihar ba. Ko a jikin Yusuf ya mai da hannunsa gurin su Aliyu, duk suka gaggaisa yana tambayarsa sunayensu. Don ko shi ne Bashir, akan mace kamar Ma'u zai yi abin da ya fi haka. Shi ya maga ƙoƙarinsa da ya iya zama a tebur ɗaya da shi. Gaisawa mai kyau suka yi da Anta Halima. Nan da nan suka shiga hira kamar sun san juna, dan shi ma akwai faran-faran da mutane. Halinsu ya zo ɗaya, duk da ita da gayya ta ƙara sakewa suke hira, saboda ta tura Bashir takaici. Sai gashi kuwa hira ta ɓarke a tsakanin Yusuf da sauran yaran. Ma'u ƙarama ma na ƙara maimaita masa sunayensu. Sai dariya suke mata dan bata iya faɗa ba. Ya kalli Asma'u ya ce, "Gaskiya kin iya bi da yara. Ganda yarinyar nan ta sake lokaci ɗaya. Anya ba zan bar miki ita ba kuwa? Ai ba yara kaɗai ba. Har manya ma in gaya maka ta iya tafi da su ta kowace hanya, mai sauƙi ko mai ɗaci. Ka bar mana ita kawai, mun samu ƙarin ya." Anti ta faɗi tana dariya, ta gefe kuma tana hararar Bashir da ya kumbura, don har kamar ma ya fi Amira kumbura yanzu. Shigowar 'yan graduation ce ta dakatar da su daga hira. Nan da nan aka shiga gabatar da abin da aka je yi. An raba musu kyaututtuka sosai. Amina ta samu lambobin yabo don ita ta lashe best student ta shekara. Aka kira iyayenta. Ma'una miƙiya, Bashir shi ma ya tashi. Daga kan stage ta hango Amna tana ta tsalle tana nuna mata bayanta. Tana waiwaya sai ganin Alhaji Ƙarami tai tare da matarsa ta biyu da ɗaya daga cikin 'ya'yansa Abdullahi da suke cewa Baffa. A tsakiyar mu ni da Bashir, Amnan ta tsaya aka yi mana hoto. Sai wani washe baki yake shi ala dole ga baban Amna. Ganin Alhaji Ƙarami da ya Muslim da shi ma bamu san da zuwansa ba sun ƙaraso wurin. Sai Bashir ya dan matsa yana shafa kai. Amma Alhajin ya sake mai da shi gefen Amna. Su kuma suka tsaya daga gefe da gefen mu aka sake ɗaukar hoto. Haka sauran yaran duka suka shiga aka yi ta hotuna har da su anti. Hoto ɗaya muka ɗauka tare da Yusuf, ya mana sallama ya fita saboda kiransa da aka yi. Amira tana daga can ƙarshe tana ta hango baƙin ciki.
Kamar ta yi bindiga. Dan securities ne ma suka tare hanya kar su 'yan ragula su shigo cikin gurin VIP. Har kwalla sai da ta yi saboda bakin ciki. Tana gani muka gama hotunan mu cikin farin ciki, muka sauka, kowa ya koma mazauninsa. Kafin taro ya koma na ciye-ciye da makulashi. Abubuwa ne ga sunan birjik, sai wanda kake so. Aka riƙa ajiyewa. Ita kanta Amira ba ƙaramar gara aka ajiye mata ba. Amma saboda kalata, idanta na kan teburin su Bashir. Har sai da ta kasa daurewa ta zaro wayarta ta rubuta masa text. "Ya na ga abincinku ba irin namu ba ne. Ka rage min, zan ci nima." "Ai sai ki ci idan ke mai ya ce ko kuma daga yunwa kika fito." Bashir da ransa ya bala'in ɓaci ya mayar mata da amsa. Tsabar haushi gaba ɗaya ma sai ya kasa cin abincin, ya ji ya fita a ransa. Ya riƙa zabga tsaki. Su dai 'yan gurin babu wanda ya kula shi, abincinsa suka loda kawai. Karfe 12 taro ya tashi. Bayan abincin da aka ci a ciki, har da wani takeaway aka sake bin su da shi. Su Ma'una tsaye aka kai mata nasu, ta buɗe but aka zuba. Anti ta kama baki tana faɗin, "Duk wannan abincin da muka ci, amma aka ƙara raba wani, lalle a gaishe su. Yo ba dole ba, wannan uban kuɗaɗe da suka caji iyaye, banda contribution da suka samu daga sauran mutane, ai dole ki ga sun yi bushasha." Shiru nai lokacin da na hango Amira na caca baki da ɗaya daga cikin masu rabon abincin, da alama hana ta yi, sai na nuna anti gurin, yadda ka san da Bashir nake, shi ma bi ta da kallo. A tsawace ya kira sunanta, sai ga ta ta taho gurin tana kunkuni. "Haka kawai, a komai sai an nuna bambanci bayan duk abu ɗaya muka zo kuma?" Mu dai gaba ɗaya ɗauke kawunan mu gefe muka yi, dariya na ci na a zuciya. Allah ya sawwaƙa, wasu dai da shegen kwaɗayi suke. Ƙarasowa Alhaji Ƙarami da Yaya Muslim ta sa na ƙara faɗaɗa murmushina. Gashi ba mu zo da mota ba, taxi muka hawo daga airport. Yanzu kuma ina so in leƙa gurin Olabode in masa ta'aziyar matarsa kafin dare mu wuce. Na san ke ma biki je ba ko, Asma'u? Yaya Muslim ya faɗa yana kallo na. Sai na kama baki na ce, "Wallahi yaya na manta. Ba ma wannan ba. Gidan ne ma ba zan iya kai kaina ba fa. Shi yasa. Amma yanzu sai ka kwatanta min. Zan samu lokaci na je. Kada ya ce sai da kuka zo muka je tare." Mota ta ya karɓa, shi da Alhaji Ƙarami suka shiga suka tafi, dan shi ma akwai inda zai je. Bashir ma tuni ya kwashi yaransa da amaryarsa da take ta faman kumbura, saboda ya hana ta karɓar take away. Ya rage saurani da anti, sai Anti Hadiza amaryar yaya da za mu wuce gidana tare da ita, kafin su dawo da su Amna. Muka samu guri muka zauna muna ci gaba da hira, dan Amna har sannan tana can ciki suna ta hoto da ƙawayenta. Yusuf ne ya taho gurin yana cewa, "A'a, ba ku tafi ba Ma'u, ina sauran yaran da su Alhaji Tukur?" "Sun wuce gida, Alhaji Ƙarami kuma sun fita da ya Muslim. Mu ma Amna muke jira mu tafi. Ka ganta nan ma zuwa." Na faɗi ina miƙe ya tsaye. Na zaro wayata ina cewa, "Bari na kira mana Uber, mu ma wucewa za mu yi." "A'a, bara na sauke ku mana. Ni ma na je mun gaisa da familin colleague ɗina ne." Yusuf ya faɗa. Sai muka bi shi gaba ɗaya zuwa gurin wata arniyar mota Highlander. Do suka shige baya har da su Amna. Akan dole ni na shiga gaba muka kama hanyar gida. Muna tafa Yusuf da su anti suna ta hira. Amma na kasa saka musu baki saboda duk sai nake ji na a takure. Ko dan duk sanda zan ɗago ido na sai na ga yana kallo na. Har tsoro na fara ji kar mu je ya zubar da mu. A haka dai muka karasa gida lafiya. Tun daga nesa na hango Bashir a zaune akan motarsa, ya zuba hanyar shigowa layin mu idanu, kamar mai jiran wani abu. Kamar da gayya ma na ga Yusuf ya taka mota ta yi wata ƙara da take nuna lafiyar injinta, kafin ya fusge ta ya cake a ƙofar gidana. Muna tsayawa wayata ta silale ta faɗa ƙasa, da haka na duka ina neman ta. Kafin na gano ta har su anti sun fice daga motar, ya rage daga ni sai shi a ciki. Murfin mota na kama da niyyar na buɗe ina cewa, "Mun gode, za ka da an jima tare da siyaye ne ko sai ka zo ɗaukar takwara?" Ya min shiru, sai ma zamansa da ya gyara ya jiyo gaba ɗaya yana jifana da wani irin sanyayyen kallo da ya saka na ji tsika jikina sun fara tashi. Ba shiri na sauke kaina ƙasa ina ci gaba da kiciniya da ƙofa, amma ta ƙi buɗuwa. "Kin yi kyau sosai Asmi, amma kamata ya ce kwalliyar nan idona ne kawai zai ganta, kuma ni kaɗai zan shaƙi wannan ni'imtaccen ƙamshin naki. Ba zan gaji da kallon ki da yi wa Ubangiji da ya halicce ki tasbihi ba, dan ya miki siffar da a kallo kaɗan take iya sanya zuciyar wanda ya tozali da ke. Ina ma zan iya ci gaba da kallon ki har ƙarshen rayuwata. Na san ba zan taɓa gajiya ba." Jikina ya ɗauki rawa saboda yadda kalaman Yusuf suka shige ni. Gara damƙe wayata ne da jaka hannuna, yadda ka san wata mara gaskiya. Na ce, "Ka buɗe min ƙofar na fita. Kaga mijinki yana kallon mu ko?" Ya faɗi yana gyara zamansa. Kafin yi wata siririyar dariya, ya ci gaba da cewa, "Idan na samu dama an jima zan dawo. Idan kuma ban zo ba, maybe Monday na zo na ɗauki Ma'u. Za dai mu waya kawai." Yana gama faɗin hakan ya sunkuyo ta ɓarin da nake.
Ba shiri na ɗauke numfashina. Ya kuwa kwashe da wata irin dariya, ya danna wani abu a jikin ƙofar yana faɗin, "Ke kika kulle kanki da kanki. Buɗe miki zan yi. Amma jiya da gaba ɗaya kika ɗauke wuta, kamar mara jini." Ni dai ban kula shi ba, na kwashi ƙafafuna na yi waje. Yana direwa kuwa da sauri na baya, na jingina da mota. Ganin Bashir a gabana yana numfarfashi kamar mai cutar asma. Yana shirin buɗe baki na gewaye shi na wuce ina haɗa hanya, da har a sannan jikina rawa yake. Daga bakin ƙofa na tsaya ina daidaita nutsuwata. Sai na waiwaya na kalli inda na bar Bashir a tsaye. Na hango Yusuf ya sauke gilashin windo, da alama magana suke. Sai da na ja iska na fesar kafin na tura ƙofar na shiga, don a buɗe suka barta. Bashir. Har suka isa gida, Amira na zuba masa mita da ƙorafi wai an mata wulaƙanci. Amma tafi ki mutu bai ce mata ba. Gaba ɗaya hankalinsa da tunaninsa suna kan Ma'u da ya baro a can. Yana tsaye da mota a ƙofar gida ya waiwaya ya ce mata, "Ki ɗauki na abu gashi can ki ci, shikenan ko?" "Ai ba shikenan ba. Bayan ma duk laifinka ne? Da ka nuna ina da daraja da kima a matsayina na matarka, ai komai ni ma zuwa za a yi a bani ana girmama ni. Amma fa ji irin wulakancin da kai min. Ka kama ka kai ni can ƙarshen bango kamar wata mara galihu. Ko hoto baka ce na zo a yi da ni ba, sai ka kin ga fita. Ki wuce gida, sauri nake, akwai inda zan je." Ya faɗi a hankali, can ƙasa zuciyarsa yana ƙoƙarin danne fushi da ɓacin ran da suke taso masa. Ya ga alama ita bata gajiya da tashin hankali. Shi kuma a yanayin da yake ciki yanzu, nutsuwa yake buƙata, ba wai ƙarin wata damuwar ba. Wata tai tana masa ƙunƙuni, shi da ya ja mota ya gaba. Ni yayi ya koma ya ɗauko Ma'u, tunda ya ga ta bayar da motar ta. Amma sai ya tunanin tazarar gurin, kafin ya isa ƙila sun samu abin hawa ma sun taho gida. Yusuf ne faɗo masa a rai, kada ya zama shi zai dawo da su. Nan da nan kuwa ya ji kansa yana neman ya ciwo, sai kuma ya tuna da aitin suna cikin hall ɗin Yusuf ya tafi, bai tsaya an tashi da shi ba. Wannan tunanin ya ɗan kwantar masa da hankali, da haka yanke shawarar ya nemi guri ya tsaya daga farkon layin, ta yadda zai ga duk motar da za ta shigo ciki. Dan idan ya koma ƙofar gidansa wacce jarababbiyar yarinya sai ta dagula masa lissafi har ma umma ta wuce bai sani ba. Yana zaune a gurin kusan awa guda motar Yusuf ta danno kai. Plate number motar da aka rubuta Winti 2 ya bi da kallo. Ya tabbatar ba ta cikin estate ɗinsu ba ce, sai dai idan wasu ne suka yi baƙi. Sai da suka matso kusa da shi ya hango Ma'u zaune a gaban motar, yadda suka saje da ita da Yusuf ɗin. Sai ka rantse da Allah wasu mata da miji ne sabon aure suka yi anko, za su je unguwa. Ga wani kallo mai nuna so da ya ga Yusuf ɗin yana yi wa Ma'u, ita kuma ta sunkuya da kai tana murmushi. Wani yumiyumi ya ji a kansa lokaci guda, kamar an tsikara masa abu a ƙirjinsa, har sai da ya dafe saitin zuciyarsa yana sakin numfarfashi a jere. Ya tabbatar idan ya miƙe a sannan, to kuwa sai ya faɗi. In bai yi wasa ba ya haɗu da paralyze. Abin da ya dakatar da shi kenan, ya zauna yana kokawa da nutsuwarsa. Gashi ya kasa daina kallon motar har ta tsaya mutanen ciki suka fito duka banda Ma'u. Abin da ya ƙara hauhawa jininsa kenan. Haka ya dafa mota ya sako yana jin jiri na kwasarsa, amma ya daure. Sai da ya kwashi kusan minti 5 a tsaye kafin ya iya ɗaga ƙafarsa ya fara tafiya yana rangaji. Dutakun da yake kusanta shi da motar, ji yake kamar ana soka masa wuƙa a makoshi idan ya tuna Ma'u ce a ciki tare da wani ƙato da bai san me yake gaya mata ba. Ji yake kamar ya ɗebi duwatsu tun daga nesa ya dinga rotsa gilashin motar har sai ya rugurguje ta. Amma ba zai yiwu ba, dan ya san irinsa ba ƙaramin duka za su ji ba a ce sun ɓalle. Haka ya ƙarasa gurin zuciyarsa kamar za ta fashe. Ya kai hannu zai ƙwanƙwasa, Ma'u ta buɗe ƙofar. Gabansa ya yanke ya faɗi ganin irin yanayin da ta fito. Yanayi ne irin wanda take shiga lokacin da take cikin maye da shauƙin soyayya. Buɗe baki ya zai mata magana, ta raɓe shi ta wuce. Gaba ɗaya sai hankalinsa ya kasu biyu. Ita zai bi ko kuma tsayawa zai fara cin uban wannan mai bibiyar masa matar tukunna. Magana da Yusuf ya ne yasa ya waiwaya ya kalle shi. "Ya labai, barka da rana. Ashe gaba kai ɗazu, ban ma samu mun gaisa ba. Ya aiki, ya su madam?" Yusuf ya faɗa yana miƙa masa hannu, fuskarsa ɗauke da wani shegen murmushi. Kallon hannun da yake bashi ya sake kallon fuskarsa. Ƙut ya haɗiye yawo kafin ya buɗe baki da kyar yana nuna Yusuf. Ya ce, "Ka fita daga sabgar matata. Idan ba haka ba sai na koya maka hankali, ta yadda ko kallon matar wani ba za ka sake yi ba, bari har magana ta haɗa ka da ita." Ko a jikin Yusuf. Sai ya janye hannunsa da Bashir ya ƙi karɓa yana murmushi. Ya ce, "Yallaɓai, ni ko mai haɗa da matarka? Ni da ban ma san tare kuke ba, sai da za ku tafi na hango kun shiga mota. Ai ni ko kala fuskar ta ma ban sani ba, bare wata mu'amala ta haɗa da ita." Wani banzan kallo Bashir ya watsa masa kafin arziki ce, "Karkare yana min hankali. Ni kake cewa baka san matata ba? To bari ka ji, wallahi ko a hanya na sake ganin ka ka kalli Ma'u, Sai na yi ƙararka, sai na ɓata maka kariya. Ba dai takamar ka siyasa ba, to sai na gaya duniya cewa kai manemin matan aure ne. Idan ya so sai na ga ta yadda zaka tsira da mutuncinka. Dariya sosai Yusuf ya hada dukan stiyari, kafin ya kalli Bashir da ya shaƙa iya wuya, ya nuna shi ya ce, "Oh, wai akan Asmi kake magana? Da ma ce mun kai tsohuwar matarka sai na fi ganewa. To tun da an yi haka, yanzu bari na yi amfani da wannan damar ne maka jajen wautar da ka tafka, ka rabu da mace kamar Asmi. Bayan ka manta akwai irin mu a waje da duk sallah biyar ta duniya da zamu yi, sai mun roƙi Allah ya ba mu mace kamar ta. Na gode maka ƙwarai da ka sako min ita a daidai lokacin da nake tsananin buƙatar ta. Na kuma yi maka alƙawarin zan riƙe Asma'u na bata kula da soyayya da ka kasa bata. Kai, amma fa ka tafka asara yallaɓai. Sai in ce maka Allah ya mai da alkhairi. Ko da yake naga ka samo ta mai faɗa akan abincin gurin taro ko? Irin matan nan gaya maka ba a zuwa gurin kunya da su, dan sai sun zubar maka da mutunci, a riƙa kallon ka kamar baka musu komai. Alhalin tsabar rashin godiyar Allah ne kawai. Ka yi haƙuri fa, amma dai dole in gaya maka. Ka yi wauta, Allah dai ya mayar maka da alkhairi. Yana gama faɗin hakan ya ɗage gilashin motarsa, ya yi gaba yana ci gaba da yi wa Bashir dariya. Bashir kuwa tsabar yadda ya tafi wata duniya na wucin gadi, bai san sanda Yusuf ya bar gurin ba, sai kugin motarsa kawai ya ji. Ya juya ya kalli motar, ya waiwaya ya kalli gate ɗin gidan Ma'u. Wai ma takamaiman laifin wa zai gani a nan? Yanzu har Ma'u ta ba wani dama ya maye gurbinsa a rayuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai tukuna ma Bashir, ba ka ga komai ba. Dama duk wanda bai gode wa ni'imar Allah ba, to lallai zai gode wa azabar shi. Ko da yake kan nai saurin cika baki. Anya Yusuf zai ƙetare kuwa? Dan fa har gobe Asma'u na son Bashir. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.